Tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Janaral Abdulsalami Abubakar ya bayyana damuwarsa kan taɓarɓarewar tattalin arzikin da ƙasar ke fama da shi, inda ya bayyana cewa ya fi ƙarfin tafiyarwa. Abubakar ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar jagorancin ƙungiyar yaƙin neman zaɓen dimokuraɗiyya da ƙara haƙƙin ɗan adam ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Muhammad Jabi, wanda ya ziyarci gidansa a kan tudu da ke Minnan jihar Neja a ranar Talata. Tsohon janar ɗin ya yi nuni da cewa 'yan Najeriya da dama na kokawa wajen biyan buƙatun yau da kullum kamar abinci da sufuri. Kowa yana kuka game da wannan wahala, kuma da alama yana kan gaba. Mutane ba za su iya cin abinci sau uku ba a kowace rana. Batun sufuri, hauhawar farashin man fetur, ƙarin kuɗin makaranta ga yara da kuma rashin kuɗi a aljihun kowa na sa rayuwa ta yi wa kowa wahala, in ji dattijan. Janaral Abubakar ya bayyana cewa yana cikin wani taron da ya miƙa wa gwamnatin tarayya shawarwari guda uku kan hanyar fita daga cikin mawuyacin hali na tattalin arzikin, domin bayar da kayan agaji ba shi ne mafita ga hauhawar farashin abinci da sauran kayayyaki a faɗin ƙasar nan ba. Ya ba da shawarar gwamnatin tarayya ta samar da hanyoyin abinci masu rahusa ta hanyar saye da sayar da muhimman kayayyaki a farashi mai rahusa. A cewarsa, akwai buƙatar gwamnati ta yi ambaliyar ruwa da wadata al'umma da abinci, su kuma gwamnati su sayi abincin su sayar da shi a kan farashi mai rahusa ga jama'a, domin mutane su yi ƙoƙarin siyan wasu daga cikin waɗannan kayayyakin abinci dangane da abin da ya dace daga aljihunsu da kuɗin shiga da suke da shi. Abubakar ya kuma ce an buƙaci a gudanar da zanga-zangar lumana gabanin zanga-zangar da aka shirya yi ta kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari a ranar 1 ga watan Oktoba, tare da tunawa da tashe-tashen hankula da kwasar ganima da suka haddasa zanga-zangar baya. A cewar Abdulsalami, ya yi kuka sosai a lokacin zanga-zangar ta ƙarshe, mun ga ba dole ba ne, ba a yi kira ga kisan kiyashi, sata da aikata laifuka ba, maimakon su yi zanga-zanga, jama'a sun yi ta kwasar ganima, ko da a gidaje masu zaman kansu sun sha wahala a hannun masu zanga-zangar. Tun da farko, shugaban tawagar da ya jagoranci zuwa gidan Abdulsalami, Abdullahi Jabi, ya shaidawa dattijan cewa sun zo gidansa ne domin taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa, kuma sun yi addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai amfani. Sannan sun kuma buƙaci Janaral Abubakar da ya taimaka wa gwamnatin tarayya wajen shawo kan matsalar kunci da yunwa a ƙasar, tare da neman taimakonsa domin aiwatar da wasu shirye-shiryenta.